Ce malam, iyayena suna matsa min wai sai na fara kasuwa ko na tafi cirani neman kuɗi. Ni kuma na ƙi yadda don gudun kada burina ya ƙi cika, saboda kaf duniya ba abin da nake so kamar karatu. Babban burina shine na zama babban malamin musulunci ko mai tarin ilimin kimiyya, kuma alhalin yanzu ko rabin sauke Alƙur'ani ban yi ba, ga kuma shekaru na 22, amma sun matsa min ga tsangwamar abokai saboda bambancin ra'ayi. Shi ne yasa nake ganin in na biye musu burin ba zai cika ba, na zam irin ku. Kuma idan na duba shekaruna da karatuna sai na ga kamar na makara, amma malam ba ni shawara. Ka haɗa biyun ko ka haɗa uku. Neman abinci bai hana neman karatu. In ka san sana'o'in da nake da za ka sha mamaki, wajen sana'a biyar ko shida, kuma duk sai na taso daga makaranta nake yin su. Saboda ai mu lokacin da muka taso ba ma kada gatan da wani zai ce maka ungwa kaza. Idan keke na yayi faci sai na yi sati ban samu kuɗin da zan je a yi mun faci ba, ba ma a canza tip ba. Saboda ka wahala ake sha, kuma lokacin da kake shan wahalar nan ba fa kana tunanin nan gaba ma wani abu zai faru ba. Kawai kai tunanin ka ne ka yi abin da za ka tsira a gaban Allah ranar kiyama. Shi kuma Allah shi yake canza rayuwa. Sai yanzu mu ta tunanin ga mu can muna tafiya a ƙasa, ga mu can akan keke yayi faci, mun kasa yin facin, an biyo ka bashin tip, ka kasa biyan kuɗin tip ɗin sai da aka kwana biyu, ka kasa, duk sai kai ta tunani, sai kai ta gode ma Allah. Ta gode ma Allah cewa duk waɗannan marhala ta riga ta wuce. Ga inda zaka shiga da ana jifar ka, yanzu ka shiga ana son a gaisa da kai. Ga inda da ake korarka, yanzu sai ka ga ana marhaban da kai. Duk sai kai ta gode wa Allah cewa kaga Allah ya kawo canji. Ko? To shine zaka mutum yana neman ilimi kawai malam ya shiga da kafa dama ya tayi. Ka shagala, ka bawa Qur'ani, ka bawa neman ilimin mafi yawan lokutanka. Sannan rago kuma ka ba kasuwa. Don ka zauna haka sai ya zama baka yi karatun mai yawa ba, ko baka dage ba, ko baka faɗi tsarin da kake bin karatun ko tsari ne ma da zaka iya zama malamin ba. Baka faɗi awa nawa kake karatun ba, nazarin littattafai nawa kake, nawa ka sauke, a gaban wa kake karatun, wani irin manhaji aka ɗora ka akai na karatun, yanzu ka kai marhala nawa, littafi nawa ka iya yanzu zuwa yanzu, mutun na ilimi guda nawa kai. In tsarin karatun zamani ake, akwai littattafan da aka tsara waɗanda ake yi yanzu. In tsari kake na zaure, shi ma a tsare yake. Ɓangaren luga akwai ta inda za ka fara haka je Muƙamatul Hariri, ka je Shu'ara. In ɓangaren fiqh ne, tun daga ƙawa'idi haka je Lawali, ka je Muktasar. In ɓangaren hadisi ne, tun daga Arba'una Hadis haka tafi Sahihul Bukhari da Kutubus Sitta. In ɓangaren tafsiri ne, tun daga Jalalain, Baidawi, haka tafi Ibnu Kasir, ka tafi Dabari. To marhalar wacce ka ci yanzu? An kana zaune ai ba za ka iya cin kamar abin nan ɗin komai ba ko?